A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu a wannan mako, barkamu da haɗuwa a cikin wannan shiri na Tushen Rayuwa. Shirin da ake jin mu tare da Sheikh Malam Ibrahim Khalil, inda akan yi bayani dangane da abubuwan da ya shafi rayuwar jinsuna guda biyu, wato jinsin mace da kuma jinsin namiji, inda suka yi tarayya da abubuwan da ya rarraba su, hamma da abin da yake haifar da hakan. To, ba tare da bata lokaci ba, bari mu yi amfani da damar wajen shigowa wajen yi wa malam barka da shigowa wannan ɗaki ne da shirye-shirye. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
A lokaci guda kuma muna tare da ita yarwa abokiyar aiki.
Amina Dogarai.
To, bisa al'adar wannan shiri, a farko mukan ba wa malam dama dangane da yin shimfiɗa, jan hankali ko nasiha dangane da bari ko kuma aikata wani abu da ake kallon yana da tasiri a tsakanin al'umma. Yayin da a kaso na biyu kuma za mu buɗe layuka mu ba ku dama don ku samu damar ganawa da shi malam don neman ƙarin haske ko kuma ƙarin tambaya akan abubuwan da suka gabata. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Har kullum ba za mu gushe ba muna jan hankalin maza da mata domin su samu hanyar da za su ji daɗin rayuwa ta aure, kamar yadda har kullum muke faɗa a wannan duniya a yau ba sai gobe ba, babu rayuwa mai daɗi inda ba aljanna ba da ta kai rayuwar aure. Amma babban abin tausayi shine cewa da miji da mata waɗanda kowannensu yana da makulli, mata ita ce wadda take da ɗaki wanda yake shine wurin jin daɗi, ita ce kamar aljannar da za a ji farin ciki da jin daɗi, kuma ita ce take da mukulli na wannan aljanna wadda za a shiga domin a ji daɗi da farin ciki. Amma shi kuma miji shi ne wanda zai taimaka wa aljannan nan kayan alatun farin cikinta. To amma abin tausayi, kowanne ɗaya daga ciki ba koyaushe ne yake tsayawa akan abin da ya shafe shi ba. Misali, mata sau da yawa ba sa bambance tsakanin haƙƙinsu da kuma kyautatawa da kuma yabawa ko kuma alheri ko kuma mutuntawa, cewa akwai abin da yake ba haƙƙinsu ba ne, amma kyautatawa ne yin wannan abin ko mutuntawa ko martabawa, amma sai su ɗauke shi a matsayin wajibi. Kamar misali, miji idan zai yi kishiya, bai zama dole a kansa ya gaya wa matarsa cewa zai yi mata kishiya ba, ba haƙƙinta ba ne, amma abu ne mai kyau shi mijinta ya gaya mata cewa zan yi aure, ko kuma ya gaya mata cewa zan yi amarya, ko kuma ya gaya mata cewa ina da shirin yin aure. Duk waɗannan abu ne mai kyau ya gaya mata zai yi, ya ja hankalinta tun da wuri-wuri iso ma nuna mata. Amma kuma abin da ba a kallo shine wasu lokuta musiba irin ta kishi wanda yake ba za ka iya hanawa ba, ita takan hana mazaje su faɗi za su yi aure da wuri. Kuma babu wata doka a addini, kowane irin addini, wanda ya ce dole miji ya gaya wa matarsa Zai mata kishiya babu. A addinin Musulunci ne ko addinin Kiristiyaniti ko addinin Yahudu, babu wani addini, kamar yadda babu wata doka ta rayuwa da ta tilasta wannan, in banda tunani irin na zamani na cewar mace kaza kaza. Kamar yadda shi kuma namiji ba a ɗora masa wajibi ne matarsa idan tana aiki ya zo ya ce wai shi kuma shi kenan ya makale hannunsa, ya dogara akan albashinta, ya dinga morewa albashinta, kuma ya ƙi mata abin da yake wajibi a kansa, wanda kuɗinsa ne aka ce ya yi amfani da shi wajen abinci, wajen magani, wajen kaza. A'a, sai kuma ya koma ya makale wai tunda matarsa tana aiki shi kenan kuma, ba tare da sun wata yarjejeniya akan ta dinga taimaka masa ba, ba tare da shi kansa ya shiga halin za a taimaka masa ba, shi kenan kawai sai kuma ya naɗe hannunsa, sai kuma ya zama cewa wai tunda tana aiki tana ɗaukar albashi, sai kuma ya koma kan wannan albashin nata ya nannaɗe kafafuwansa ya hau ya zauna. Waɗannan abubuwan guda biyu duk kuskure ne da maza da mata suke. Ita ta yi rigima, ta yi faɗa, an ci mutuncinta, an wulakanta ta, an muzanta ta, ba a ma gaya mata za a yi kishiya ba. Shi kuma ya zo kawai daga ya ga matarsa tana aiki tana ɗaukar albashi, shikenan kuma sai ya soma zare hannunsa daga ɗaukar waɗansu nauye-nauye na gida, ba tare da ya nuna mata cewa kin ga kina ɗaukar albashi, ni ma ina ɗaukar albashi, ko kuma ni ɗan kasuwa ne, ko ni ma'aikaci ne, ko ni lebura ne, amma ina so kuɗin nan naki ne, ba ni da haƙƙin taɓawa, ka dukiyarki ce ba tawa ba, amma ina ƙaunar saboda kyakkyawan zamanmu da 'ya'yanmu, ko don dangantakarmu, ko don ƙaunarmu, ko don soyayyarmu, ko don kaza, ina so ki taimake ni ki rage min wani nauyi wanda zai ɗan taimake ni. Aƙalla ya gaya mata, in ya so ta zaɓi abin da za ta iya ɗauka, shi kenan. Ko kuma ya zama na cewa idan ita ta yi gabara, kamar da mata suna da ƙarfin zuciya wajen idan sun ga mijinsu yana cikin wani hali, ko kuma ba shi da hali, ko kuma ya zama na bai bayar da wani abu da za a yi wani abu ba, sukan yi amfani da kuɗinsu. To kamata iya ce wata rana ce, gaskiya ina jin daɗi kuma ina yabawa yadda wani lokaci kikan yi amfani da albashinki ki min kaza. To namiji baya yin wannan, sai ya ja baki ya shiru ya kirmisisi. To duk waɗannan abubuwan guda biyu wajibi ne ma'aurata su sani ba tsari ne wanda ya dace da abin da Ubangiji ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ba.
Allah ya saka da alkhairi. Malama Amina, bismillah.
To alhamdulillah. A nan wata baiwa Allah ta ce, malam, dan Allah dole ne sai mace ta fitar da jini yayin da angonta ya same ta a daren farko a saduwar aure ta shiga tsakaninsu? Domin ni ina fuskantar matsaloli a yanzu. Mijina shekarar mu 3 da aure da shi, amma har yau bai daina yi mani gori ba. Wai sai ya ce min wai yaya aka yi ya ga haka jini bai bulbulo ba. Dan Allah malam a taimaka a wayarwa da maza kai. Ni dai wallahi ban taɓa yin zina ba, amma abin yana damuna.
Wannan jahilci ne da jahiliya, wato jahilci ne wanda muka gaje shi daga ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Daga nan wannan jahilcin ya taso. Ko kuma a'a, mun yi tarayya da waɗannan ƙasashen Larabawa irin su Misira, irin su Algeria, irin su Tunisia, irin su Morocco. Waɗannan ƙasashen Larabawa da ragowar dukkan ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, Bahrain, waye, su kuma a lokacin jahiliya su da kuma shekarun baya. Wannan jahiliya ce, jahilci ne wanda yake ya yi shekaru masu yawan gaske. Ba wanda zai iya ayyana tsawon shekarun da wannan jahilcin ya yawa. Kuma galibi har yanzu a ƙauyuka da kuma mutane waɗanda suke ba su da ilimi ko na zamani, ko kuma ba su da wayewa, ko kuma waɗanda suka rayu cikin al'ada, ko kuma waɗanda iyayensu mata ko 'yan uwansu mata suke da gurɓatacciyar wannan al'ada ta jahiliya, to za ka sami irin wannan. A ce wai duk lokacin da amarya ta zo sai a ce ya same ta ya mace ko kuma ya same ta budurwa. Har ma da can lokacin saboda jahilci, da safe akan aiko gidan amarya babban mace ta zo An ya so a kawo farin kyalle a ba yarinyar nan ta lakato jini, ta bayar da wannan jinin a je a kai gidansu, ai ta guda cewa ai an same ta ya mace, an same ta budurwa, ai ta kai budurcinta, ai ta kai matincinta, ai ta kai kaza. Wanda duk zancen wofi ne, jahilci ne tsantsa. Kuma da yawa har yanzu akwai ragowar mazaje da wannan jahilcin yake jikinsu, na cewar su idan suka zo saduwa da iyalinsu ranar farko tana amarya, to sai ya zama na cewa suna sa ran su ga sun ji mata rauni, domin kasancewar wannan shine alamar wai sun auri sahihiyar mace. Wannan jahilci ne, addini bai zo da shi ba, zalunci ne ma aiki da wannan kuma da cuta. Mace, kowace irin mace da yadda Allah ya ta. Kuma kamar yadda aka sani, wani lokaci yarinya takan buɗe ko don ta ɗauki kayan mai yawa, ko kuma don ɗabi'ar jikinta ta sa ta buɗe, ko kuma irin tsallake-tsallaken kwata da da ake hana yara tsallake-tsallaken kwata saboda kada su buɗe, da shauran abubuwa da dama da sukan sa mace ta buɗe. Shi yasa ma wayansu ƙasashe kamar irin su Sudan da waɗansu ƙasashen Larabawa sukan ɗinke wato matincin mace, sai a bar iya wurin da in ta zo kama ruwa kawai zai fito. Ba za a kwance wannan ba sai ta je gidan miji, miji ya tabbatar da wannan sannan a zo a kwance. Wani lokaci kuma ran da za ta tare a gidan miji sai a kwance wannan ɗinkin. Wasu kuma ma saboda tsoron irin waɗannan jahilan mazajen da kuma jahilan iyaye na ɓangaren miji, sai akan waye gari ya zama na cewa yarinya a kai ta wajen likitan gani ya rage ta, yadda zai zama na cewa ya matse ta. In ta zo gidan miji a ta gwagwagwa na yadda za a kusanci juna, abin ya gagara. In ya so daga baya kuma in wani lokaci in aka yi rashin sa'a ya yi amfani da ƙarfi, babu hikima babu dabara, ɗinkin kuma ya zo ya farke. Kuma in aka yi sa'a a gane, in ba a yi sa'a ba shikenan ya zama na cewa sai ta zo haihuwa, ko kuma yau da gobe kuma shikenan sai kuma a je a samu wata matsala, ko kuma da ta zo haihuwar fari sai ta zama ya haɗe da wajen bayan gida da wajen boli su haɗe, shikenan kuma ya zo ta zama ta gagara ta ji daɗin zama da mijinta, shi kuma ya ce zai rabu da ita. Wannan jahilcin ya jima ana yin sa. Shi yasa ma da can ma wani lokaci ma ba a kai wa yarinya gara ma sai an zo an yi bayanin cewar ai ya mace ya same ta, ai ta kai budurcinta, to yauwa sai kuma kai mata gara saboda wai ta isa ya mace. Duk wannan zancen wofi ne, zalunci ne, yadda da wannan jahilci ne kuma wauta ne. Duk da cewa a ƙasashen Larabawa da na ambata su suka ɗauko wannan, ko daga jikinsu muka ɗauko. Dalili saboda wasu mu da yawa sun taho daga waɗannan ƙasashe ne. Wasu sun taho daga Misra, wasu sun taho daga Tunisia, wasu sun taho daga Algeria, wasu sun taho daga Morocco, wasu sun taho daga Libya, wasu sun taho daga Sudan. To waɗannan ƙasashen Larabawan da suke da waɗannan al'adu wanda ya saba wa addini, to shi ne yake kawo waɗannan abubuwa. Haka muna fata ba ke kaɗai ba, domin akwai lokacin da irin waɗannan jahilan mazajen sukan zo wato da rigingimu, har ma ita kanta yarinyar ma ta zama da cewa ta rasa inda duniya ta yi mata daɗi. Saboda me? Saboda ya zo yana zarginta akan tana kula maza, alhali sam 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 ba haka ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ko kaka muka samu saɓani da mai gidana sai ya ce ya sake ni, daga baya kuma sai ya ce ya maida ni. Idan mun tashi lissafin igiyar aurenmu, abin da ya rage sai ya ce ai banda kaza banda kaza, wai ai a cikin bacin rai ya yi shi, kuma an ce idan aka yi saki a cikin bacin rai to bai yi ba.
To wawan miji kika samu, kin samu wawa gaɓo. Abin da ya kamata mu ce sakinsa bai yiwu ba, saboda wawa ne kuma gaɓo ne, bai kuma san mahimmancin saki ba. Abin da ya sa ai kamata ya masa magana mai kaushi, saboda yana wasa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Yana cewa yanzu ina nan a cikinku za a zo a yi wasa da littafin Allah. Da haka mutumin da da an yi motsi zai ce na sake ki, da an yi motsi zan sake ki, da an yi motsi wallahi zan sake ki, da an yi motsi wallahi in baki za a ba a bakin auren ki, da an yi motsi ki tafi gidanku, da an yi motsi to zan in kika sake a ba. Duk wannan gabo ne yake mana, gabo ne, wawa ne wanda yake bai san ƙarfin zuciyar da ake nufi da shi ba. Ubangiji ya ba shi damar ya yi saki saboda ana tsammanin shi zai iya riƙe nauyin da yake hannunsa, sai zama na ba zai iya riƙewa ba. Irin waɗannan mutane ba sa buƙatar magana mai taushi, saboda suna wasa da addinin Allah, suna wasa da littafin Allah, suna da wasa da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma amsa da zamu baki shine auren ku yana nan, duk sake-saken da yake na hauka, na wauta, to bai raba ki da mijinki ba. Kuma an gaya masa mai kaushi ne saboda ya san jahilci yake, wauta yake yi, gabinta yake yi, kuma wasa yake da littafin Allah, kuma wasa yake da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ba su da haƙƙi da cancantar a tausasa musu, saboda me? Saboda barna suke. Kamar da Annabi ya fushi akan irin wawaye irinsa, to dole ne mu ma mu taya Annabi sallallahu alaihi wasallam fushi akan irin waɗannan wawaye waɗanda ba sa jin nauyin kalmar saki. Saki kalma ce mai nauyi, kuma ba abin da shaidan yake so a duniya kamar ya ga mutum ya saki matarsa. Shaidan yana jin daɗi ya ga aure ya lalace. Shi yasa kullum muke magana da malamai da suke ganin kamar abu ne mai sauƙi su yi fatawa da saki, da iyaye maza da iyaye mata da suke ganin kamar wato saki abu ne mai sauƙi, da kuma 'yan kallo, 'yan kazallaha, 'yan ba na iya, waɗanda duk lokacin da suka ji magana dugu-dugu kawai sai su ya shi kenan an gama aure. To duk irin waɗannan suna taimakawa shedan, suna faranta wa shedan rai, kuma yana jin daɗi da irin aikin da suke. Kamar yadda muka faɗa, mu har abada ba za mu yadda aure ya mutu ba sai idan babu ƙofa wadda shari'a ta ba mu dama daga bayanin magabata malamai. Sannan kuma duk yadda za a yi aure ya tabbata, za mu bi matuƙar ya zama na cewa bai kai matsayin da shari'a ba ta gamsu da shi wata kowace fuska.
Allah ya saka da
Muna fata mazaje ku daina cewa da matanku in kin fita a bakin aurenki, ka daina wannan. Mata 10, in ka yadda ka ce da mace in kin fita a bakin aurenki, to a mata 10 guda 9 kam sai sun fita. Kuma duk matar da mijinta ya ce in kin yi kaza bakin aurenki, ko yana so ko ba so sai ta yi wannan abin saboda ta yi masa gadara. In ka tara mata 10, mace ɗaya ce tak, ita ma da wahala ka same ta wadda za ta ƙi. In an same ta ma to ita ce mafi zama zakka, da ƙyar kuma a sami irin wannan cikin sauƙi a cikin mata. Sai dai ta dawo ta zauna ta ƙi fita ɗin, ta ta fushi, ta ta rigima da mijinta, kuma har abubuwa su je su haifar da abubuwan da ya fi wannan muni. Da haka kiran da muke shine maza ku daina saurin yin saki, sannan kuma ku daina cewa da matanku in kun yi kaza bakin auren ku. Wannan duk ba saki bane kuma ba zai bata aure ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. A nan kuma wata yarinya ce ta turo ta ce, "Salam malam, ina son aure amma yau shekara ta 10 kenan. Babata duk sanda na tuntuɓe ta da cewa zan turo da wanda nake so in aura, sai ta ce ai ta yi min miji. Shekaru sun fi ma 10 malam, amma har yanzu idan na tuntuɓe ta sai ta ce min wai lokaci ne bai yi ba. Ni kuma ina tsananin son yin auren a yanzu dan a matsa nake."
To ai daman illar uwa ta zama ita ce uwa ita ce uba mace. Ran da duk aka ce mace ta zama 'yar mace ce, in dai aka ce mace ce za ta zama mai iko akan aure, to an shiga uku. Shigar mace cikin al'amuran aure na iko kuskure ne babba. Ko yanzu ma babban abin da ya sa ake kashe kuɗi ake barna shekara da shekaru ana ta wa'azi ya ƙi shiga, saboda mata ne suke da iko. Hatta a ƙasar Larabawa matsala kenan, domin ba zan manta ba 1988 King Fahad, Allah ya ji kansa, yana cewa wajibi ne akan iyaye su daina kashe dukiya mai yawa wajen aure, ba daidai ba ne, kuma za su sa doka da tsanani akan wannan. To wanda ya nuna cewar su ma kansu kenan abin yana damun su.
Kuma daman su ma abin nasu ma yafi namun musifa, dan saboda in aka sababbin kaya ma sai an sake mace. Wato mata suna yin babban kuskure na mulkin mallaka da sukan yi, su manta da haƙƙin 'ya'yansu. Yanzu kamar ita wannan da take cewa ta yi wa 'yarta miji, to shin da ta yi wa 'yar nan ta miji, ai sai ta fito da shi ko kuma ta nemi a zo a yi aure. Kuma ita budurwa, duk lokacin da ta balaga, wata balagarta tana samun zafin sha'awa wanda yake cutar da rayuwarta da lafiyarta da hankalinta. Wata kuma ba ta samun wannan zafin sha'awar da za ta cutar da hankalinta da tunaninta. Ta haka wajibi ne kan iyaye mata su zama cewa sun ɗauki ragamar auren 'ya'yansu, don iyayensu sun mutu, don uba namiji ya mutu, ko kuma don an rabu da miji ta zo ta yi dinga mulkin mallaka. Wannan kuskure ne. Mace ba a ba ta ikon walicci na 'ya mace ba. Uwa ko mai karfinta ba a ba ta iko na walicin 'ya mace ba. Ta ce ai na haifa a bata, ba ke kika haife ta ba. Maniyin ɗa namiji shi ke ɗa, ba maniyin mace ba ne. Maniyin mace sinadari ne kawai. Ta haka ɗa da 'ya ba naki ba ne, namiji ne, domin shi ne maniyinsa yake yin ɗa. Ke naki maniyin sinadari ne kawai, kamar gishiri ne da magi da daddawa a cikin miya, su ne kawai, ba kuma su ne miya ba. Bayan da za a yi gishiri kawai ya zama miya, bayan da za a yi magi kawai ya zama miya, babu yadda za a yi waɗannan su kasance, ko kuma daddawa ita kaɗai ta zama miya, ba zai yiwu ba. Don haka matsayin mace, maniyinta bai wuce sinadari ba, maniyin namiji shi ke da. Amma saboda Allah ya zaɓi ɗa ya zauna a cikinta ta riƙe shi, saboda me? Saboda ita aka zaɓa a ba ta ajiya, cewa shi namiji an zaɓi maniyinsa ya zama shi zai ɗa, ita kuma uwa aka zaɓi cewa cikinta ya zama nan ne don a raba aiki daidai. Amma ba daidai ba ne iyaye mata su dinga tursasa 'ya'yansu, kuma da laifin iyaye maza. Kawai wani lokaci sai mutum sun rabu da matarsa, kawai sai ya bar mata 'ya'yan. Shari'a ta ce 'ya mace tana hannun uwarta har a yi mata aure. Amma dan me 'ya'yanka zai su zama na cewa suna hannun matarka da kuka rabu, ba za ka kai musu ziyara ba, ba za ka ba su kuɗin abinci ba, ba za ka ba su kuɗin magani ba, ita uwarsu ba za ka tuna da ita ba? Sai bai idan suna suka yi gadara suka ce ai su masu kuɗi ne, su suka isa, su suka kasaita, a ban musu ɗan wani, sai ka ban musu ka ga iya gudun ruwansu. Amma in ba su suka yi gadara na su gwada maka su sun isa ba, to ai kai a matsayinka na uba wajibinka ne ka je ka dinga kula. To abin da yake kawo waɗannan abubuwan, abubuwa ne guda uku. Na farko, idan aka waye gari aka samu miji lusari wanda yake baya katabus a gidansa, ko dan ba shi da sana'a mai kwari, ko dan ya yi ritaya, ko dan ba shi da kuɗi, ko kuma dan ya kare da shauran abu, ko kuma dan irin waɗannan mazajen nan da suna da komai da komai amma ba su da ƙarfin zuciyar da za su yi jayayya da matansu saboda suna tsoron musibar matansu ko fitinarsu, ko kuma suna jin kunyar matarsa ta dinga rigima da su a gaban 'ya'yansu. Dalilai da dama da suke sa maza suke zama kamar lusarai, amma ba lusarai ba ne, larurar rayuwa ce ta tilasta su. Na biyu, akan waye gari ko dai uba ya mutu ko kuma an samu rabuwa aure, kuma sai ya zama na cewa in mutuwar uba ce, dangin uba su zama babu ruwansu da yarinyar nan, kamar ma ba dan uwansu ne ya haife ta ba. To kaga a nan shi yake ba mace irin wannan dama ta zo ta dinga kama karya da saba wa Allah da yin mugunta, ba ta sani ba, ta cuci yarta, ta cuci kanta. Wani lokaci kuma ya zama na cewa a'a, shi mijin ne mai laifi, bai damu da yarsa ba saboda sun rabu, ya ɗauki fushin uwarta ya ɗura mata. Da haka ala ayyi halin muna kira ga mata, ku daina yin kama karya kan 'ya'yanku. An san cewar kuna jin wannan saboda haka Allah ya halice ku, amma ku dinga la'akari da cewa idan 'yarku tana bukatar aure, ai ke kin san sha'awa kuma kin san karfin sha'awa. In ke shekarunki sun mantar da ke saboda kin manta da zafin sha'awar ki ta baya, ko kuma idan kina jin haushin mijinki yanda ya zama na cewa bai girmama sha'awar ki ba, da haka har ma kin zama ba kya sha'awar ɗa namiji, dan akwai irin wannan, kina jin haushin cewar tun da ma shi bai girmama sha'awar ki ba, da haka ma kin daina sha'awar ɗa namiji. Kuma wannan jin haushin Ya sa har kina jin haushin ragowar maza ma, har kina ganin 'yarki ma ba kiya son ta je ta shiga ta yi aure don kada ba ta abin da aka yi miki. Wannan ba hujja ba ne. Kuma wajibi ne akan iyaye maza na dangin uwa da na dangin miji su daina barwa mata al'amuran aure a hannu. Kuskure ne wannan. Akwai abin da zaka bawa mace, je ki samu wanda mahaifiyarki take jin maganarsa, take kuma sauraronsa, ya aje ki gaya masa cewa kina son ya lallaɓi mahaifiyarki, don Allah kina da buƙatar aure, domin kin balaga kuma kina son aure, kuma auren nan, rashin aure ne na damin ki, kina son ta taimaka a yi mata magana. Ko ki samu matar da suke da kyakkyawar alaƙa, ko kuma ki samu wani babban da kike ganin girmansa.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, to wannan ɗazun nan ya zo ya mace shi ɗalibinka ne a Hudaybiya. To ga dai saƙon da ka ce, malam, dan girman Allah ka yi jan hankali ga mata 'yan boko da su rinka rage wasu halayya tasu don samun zaman lafiya ga mazajensu, ko kuma waɗanda ba su da mazajen, rage waɗannan halayyar za ta taimaka su samu abokan zama.
To, abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. Shi karatun boko ya taimaka wajen kawo tsafta a ƙasashenmu, domin boko ya taimaka matuƙa wajen samun tsafta. In ka koma rayuwar mutum baya shekara da shekaru, tsafta ba mafi yawan mu ba mu damu da ita ba. Ba wai kawai dan ruwa yana wahala ba, ba wai dan akwai rashin wadata ba, a'a. Kuma har yanzu wannan ciwon rashin tsaftar nan yana nan a cikin jininmu, kuma har gobe wannan tsaftar tana nan. Shi yasa lokacin da Audu Bako ya tashi haikan akan ya yaƙi ƙazanta, ya ba wa kantoma Dr. Uba Adamu, mahaifin Profesa Abdullahi Uba Adamu, Allah ya jaddada rahama ga shi Dr. Uba Adamu, shi kuma Profesa Allah ya ƙara masa lafiya da farin ciki. Lokacin da aka bashi kantoma nan gyaran Kano, da kuma lokacin da Wada Waziri, makaman Wamban Ɗanbatta, Allah ya ji kansa, shi ma aka zo ya yi ruwa-ruwa. Duk waɗannan abubuwa na ƙazanta sai ya zama na mutane ba su karɓe su ba, sai suka yaƙi waɗannan. To boko gaskiya, boko ya taimaka gaya wajen tsafta, musamman a makarantun boko da kullum za a tambayi yaro yankan farce, a tsafta, rigarsa da kyau, duk ran Litinin da shauransu. Duk boko ya kawo tsafta. Sannan kuma ya taimaka wajen tsari lokacin da mutane suka manta da tsari na addinin Musulunci, wanda addinin Musulunci a tsare yake. Amma sai ya zama na cewar mutane, kamar yadda har yanzu zaka ji malami ko limami ko a mumbari ko a wa'azi yana cewa addinin Musulunci addini ne mai tsari, wannan gaskiya ne. Amma shi ba za ka samu wannan tsarin yana bi ba, ko kuma yana girmama bin tsari ba. Boko ya taimaka gaya wajen kawo tsari na abubuwa su tafi akan tsari, akan ka'ida wajen lissafi. Ba wai don addinin Musulunci ba shi da waɗannan abubuwan ba, a'a, amma saboda an yi sakaci kuma Turawa sun zo sun samu ƙarfi, da haka boko ya taimaka wajen samar da tsari na gudanar da mulki ne, na gudanar da al'amuran kuɗi ne, ko na kasuwanci ne, ko na rayuwa ne. Boko ya taimaka gaya akan wannan. Bature ya taimaka gaya wajen kawo hanyoyi masu sauƙi na rayuwa, ga mota, ga mashin, ga yadda za ka kawo AC da fanka da abinci da sutura. Duk waɗannan ayyuka na alheri da boko ya zo da su, da Turawa suka zo da shi, suna da yawa. Amma ya yi wa aure illa babba. Boko ya yi wa aure illa babba domin ya gurɓata tarbiyyar 'ya mace a wasu lokuta. Misali, kamar yadda Aminu Kano yake faɗa, zai wahala ka ga yarinya, kamar yadda yake faɗa a wancan lokaci, in dai ta gama firamare ta shiga sakandare, ba a isa a aike ta ta kai niƙa ba ko ta kai markaɗe, shara a gidansu ma ba a isa ta ba. Kuma idan uwarta ba ta yi karatun boko ba, ta ne mata kallo kamar wata jaka take kallonta, ba ta da hankali, ba ta da tunani, ba ta san daidai ba.
Kuma haka ma babanta bai boko ba, ta ne masa wani kallon ƙaramin tunani ne da shi. Wani lokaci ma iyayen nasu da suka yi boko irin nasu, su ma haka wani lokaci ba sa tausasa magana wajen yin ma'amala da su. Don haka boko ya yi babbar illa wajen rushe girmama miji da mata. Mace bata san girmama mijinta yadda ya kamata ba, kuma wajen iyayenta ma ba ta san ta girmama su wajen su ba ta umarni na abin da suka hango na alheri ko maslaha a kanta ba. Wannan ba su isa ba. Wannan kam ya taimaka gaya. Wannan ba karamar barna ce da boko ya ba, saboda me? Ya rushe tarbiyya na rashin ganin girman wato tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, iyaye da miji. Sannan kuma a da can lokacin da akwai ragowar tarbiyya ta al'ada, akwai girmama tsakanin malami da ɗalibi. Amma a yanzu a tsakanin ɗalibai na makarantar boko da malamansu, girmamawar babu ita yadda ya kamata. Da can akwai ta, akwai jin nauyi. Misali, in ka ɗauki Maitama Sule, Allah ya ji kansa, ɗan masanin Kano, yanda yake girmama Yahaya Gusau, wato ba in aka zo shigewa sai ya tsaya, Alhaji Yahaya Gusau ya shige sannan ya shige tare da shi, har minista ma ya yi, babban minista. Amma tun da Yahaya Gusau malaminsa ne, da haka in aka zo fita ma za a wuce ta ƙofa sai ya wuce, kuma durƙusa yake duk da girmansa, amma zai durƙusa ya gaishe da Yahaya Gusau, yana ganin me? Malaminsa ne. To irin wannan tarbiyyar da 'yan boko na farko suke da ita babu ita yanzu. Kamar misali da za a yi shine lokacin da Ahmad Joda da Yahaya Gusau da Liman Ciroma, gwamnan Kaduna Umar Dangiwa ya zo ya naɗa kwamiti, ya ce Liman Ciroma shine shugaban kwamiti. Waɗannan guda biyan da ragowar waɗansu su ne members. Ba wanda ya taɓa zama a kwamitin. Tun da aka naɗa kwamitin ba wanda ya zauna. Aka ɗau lokaci, sannan shi gwamnan yake cewa, yaya har yanzu an naɗa kwamiti har yanzu ba a kawo rahoto ba? Aka ce to sai dai ka tambayi ciyaman ɗin. Ya kira Liman Ciroma, ya ce yaya, ya ce yaya za a yi ka zo ka naɗa shugabanni na a kai ka ce ni ne shugabansu? Joda, Ahmad Joda gaba yake da Yahaya Gusau, Yahaya Gusau gaba yake da Liman Ciroma. Ni lokacin da suke permanent sakatare suke shugabanni, riƙe musu jaka nake. Yau kuma ka zo ka ce yau ni ne shugabansu, su su zama karkashi na a kwamiti. Yaushe zan zauna a shugaban? Yaushe za a yi wannan aiki? To kaga irin wannan mutuncin da jin nauyin da girman, to bokon zamani ya rushe shi. Su ma abin da Allah ya sa suke sa'a saboda tsohuwar tarbiyyar mu ta addini da tarbiyyar mu ta iyaye da kakanni. Da haka a gaskiya kam yanzu dubi yanzu bal illar da aka yi, 'yan mata suna yin aure a matsayin kwantiragi, contract. Mace tana kallon aure contract ne. Ai what have you done to me?
Na'am.
Me kai min to? Me kai min ne? Ko kuma ita a wurinta, ai ni ma tun da ya min kaza ni ma sai na yi kaza, ai ni ma kaza da kaza, ai tit for tat ne. To irin waɗannan boko ya cutar da mutane wajen yadda mace ba ta ganin girman mijinta, ba ta rusuna masa, tana masa kallon wato bai ma kai matsayin aboki ba, kawai wani partner ne wanda yake za ta iya cewa auren nan ne na ga dama kawai, kamar yadda Allah ya kila Aliyu yake cewa aure na sa kaina ba dole ne yanke ba. To wannan dole ne yana cikin barnar da wajibi ne sai ka samu shugabanci mai kyau, sai malamai sun dawo kan hanya sun gane cewar wannan barnar ba yanzu za a gano illarta ba. 'Yan mata dai kaga yanzu idan suka yi aure, wato ba sa jin aure ibada ne, kuma ba sa ganin shi wannan mijin yana da wani iko. Har ma kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, da aiki da aure wanne fi, sai ga mata 99 duk suka ce aiki ya fi aure.
99.
Ɗaya ce tak ta ce aure ya fi aiki. To sai yanzu kuma mutum zai ce kaga ni ya ta fa sai ta ci gaba da karatu, in ba za ci gaba da karatu ba wannan auren babu shi. Kuma ta zo tana aikin gwamnatin ma ana ba ta albashi, in aka kwambi ta da kanta aikin damun ta yake ba shi da wani amfani. Kuma ma ta zo mata 10 suka yi aiki, Nawa suke tarawa da zai gina rayuwarsu? Nawa ne? Sannan kuma in sun je wajen aikin, wani lokaci ma kuskure da tsautsayin da yake cikinsa ba iyaka. Bari in wani dalili ya sa an tafi wata ƙasa a je a yi wani kwas a dawo misali. Da haka wannan boko ya yi illa babba, amma illan nan ba wai ta bokon ba ce, ta al'adunmu ne da muka zubar, da iyaye suka yi watsi da matsayinsu. Ai yarinya tana da iko, tana da ilimin, tana da hankalinta, me zaka ce mata? Kawai kawai ta yi abin take ganin ya fi dacewa. Ai kai ma baka ba haka kai mata ba. Kuma ba abin da ya fi takaici, mutum ma da bai boko ba ya ma fi mai kora shafawa. Daga wannan abin da ya faɗa wallahi gaskiya ne kuma daban tausayi. Ko da yake su mata 'yan boko ba sa son gaskiya irin wannan, suna ganin kamar wato an karya musu 'yanci ne saboda feminism ya yi ƙarfi, women right ya yi ƙarfi. Mace tana da daraja. Ai dan girmamawa ga 'ya mace shi sa Allah ya nuna mana Nana Maryam. Ya ba mu labarin ta, ya ba mu labarin matar Fir'auna, ya ba mu labarin mata da yawa da suka yi abin kirki a gidan Annabi Shu'aib. Da haka mace tana da daraja, amma wannan darajar addini da al'ada su za su kare mata ita. Gaskiya ne, mu kanmu mazaje da mu kanmu iyaye da mu kanmu yayye da mu kanmu yan uwa mun taimaka wajen rashin mutunta ya mace yadda ya kamata. Don haka lokacin da boko da bature da ƙungiyoyi suka bullo suna nuna wa mata 'yanci, a guje dama ita mace kullum Allah Allah take a bata 'yanci, kuma ji take kamar an ɗaure ta, domin kamar akuya take so take a sake ta. Komin kyautar da ake mata sai ta rena. To amma kuma sai aka waye gari mu ma maza muka zo muka taimaka wajen danne waɗansu haƙoƙi na mata. Kamar yadda muka yi misali, miji matarsa tana yin aiki, ko fan miliyan nawa take ɗauka, ko dala miliyan nawa, ko euro miliyan nawa take ɗauka, kuɗin ta ne. Amma kai kuma sai ka zo ka dinga zare nauyin da yake kanka dan tana ɗauka, ka dinga zarewa har a waye gari ya zama na cewar albashinta shine yake biyan 2/3 na gidanka, kai kuma kana can kana morewa, kana morewa a banza a wofi. Irin wannan zaluncin. Ko kuma a waye gari ya zama da cewar mace ta zama cewar ta zama ba ta da kima a gidansu, wajen iyayenta ne ko wajen mijinta ne ko wajen 'yan uwanta. Shi yasa da abubuwa sun zo a guje sai ta karɓa. Daga wajibi ne mu kalli nahiyoyi guda biyu, amma mata 'yan boko kam wajibi ne ku canza salo, don kuwa in ba ku hankali ba aure zai gagara nan gaba. Kuma mutum zai zo a waye gari ya daina auren mai ilimi wanda ita yake sa ran za ta ba 'yansa tarbiyya, za ta ba 'yansa kulawa, domin mace ta tarbiyyar mutum ya fi kowa ya masa tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata ne suka kula tarbiyyarsa. Ibn Hazm, Ibn Taymiyya, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, duk da malamai da dama da manyan mutane da dama mata ne suka tarbiyyantar da su suka zama wani abu. Ko saraki kansu ‘ya'yansu suna tura su gidajen barorinsu don matansu su kula da su. Don me? Saboda a samu tsayayyen mutane. Amma wannan wajibi ne a kula da wannan, kuma wajibi ne mu sani mace tana daraja da kima, amma ba daidai ba ne ta zama cewa tana kallon mijinta ba shi da wata kima ko ba shi da wani abin nauyi da za ta ji nasa. Kuma duk da ta ga dama sai ta ce auren nan ganin damar ta ne, sai ga ta ma fito daga gidan mijin kuma ta yi shekara da shekaru tana kuka, Allah ki kula ta yi ba ta miji, har ta gama lallacewa ko ta tsufa. Haka mai da shi ma namiji in ya zalunci mace, shi ma Allah zai bar shi haka ya lalace. Wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Muna fata su mata sun ji, musamman iyayensu maza. Ba hana ka ta boko ba, ba hana ta zama yar boko ba, duk abu ne mai kyau domin ci gaba ne na al'umma. Ilimin mace yana da matuƙar muhimmanci, amma idan babu tarbiyya a wannan ilimin, shine abin da Abubakar Imam ya faɗa cewa da lalaci da talauci da jahilci da muke fama da shi, to ba mu da magani sai moral education. Moral education.
Ilimin tarbiyya.
Wannan kuma ya yi wannan bayani ne a 1938, yau shekara 80 kenan Da biyu.
da biyu.
Don haka cewa sai mun sami ilimi mai tarbiyya.
Matuƙar ya zama na ilimin boko ba a bashi da tarbiyya, to yanzu ma an zo ita makarantar islamiyyar ana neman ta ɓarɓarce, makarantar Alkur'ani ana neman ta rushe. To kaga duk hanyoyin ma da za a samu tarbiyyar ma, ita ma ana ƙara taimaka mata ta rushe. Domin ka rushe makarantar islamiyya, ka rushe makarantar allo, ka rushe makarantu na addini, to ai baka da wani tarbiyya kuma za ka komar da mutane kamar yadda ake ta ƙoƙari a ƙasashen America, amoral. Kawai a gina yaro ya zama amoral, shi ba mutumin kirki ba, shi ba mutumin banza ba, ya zaɓa abin da yake so. Sai wannan illa ce babba wanda su ma yanzu da suke ciki ai ba daɗin rayuwa suke ji ba. Ƙarfin mulki ne da cire hankalin mutane da ake yi a ƙasashe, shi yasa. Allah ya sauke.
Allah ya kyauta. Malama Amina, to mu ɗan ƙara tambaya ko ɗaya sai a buɗe layi. Bismillah ko.
To malama, ba a bashi ya sha ruwa ba.
To ai na ga lokacin ya tafi.
To ba za a ƙara guda ɗaya. Malam, sai ya ba da afuwa wannan mako.
A'a.
Ba baka ka sha
Ai magana ce muhimmiya wadda yake tana cin mutane. Kuma daman can wani mutum ya faɗa hanyar za a rusa al'ummar musulmi shine na farko dai a rushe tsari na zamantakewar iyali. Kuma gashi na biyu kuma mutane su samu kansu cikin talauci.
Subhanallah.
Wanda kalmar talaucin ma bai kamata dinga zancen ta ba.
Wallahi.
To malam wannan
Mata dinga amfani da kalmar rashin aikin yi. To shi kansa talauci.
Malam, to wannan ma kamar yar uwa ce ko haɗa za ka yi ka buge, na ga malama Amina bata ɗauko takardar
A'a, gata gata a hannuna na ɗauko. Na ɗauko. Malam, wata yar uwa ce ta ce tana da ɗaɗan.
Kaga shi ma zai wa mata.
Hijacking ba. Ina kusa da shi zan mai allura. Ta ce tana da ɗaɗan shekara 14. Ta ce wallahi malam, har kunya take ji saboda kwata-kwata al'aurarsa ba ta kwanciya. Ko da wani lokaci a tsaye take, ko da ya sa sutura sai an ganta a tsayen nan. Malam, dan Allah wani hanya za ta bi, kuma menene yake jawo hakan? Lalura ce, rashin lafiya ce, ko kuma ana samun irin hakan? Kuma an samu, tun daga shi ta samu, yaya za ta yi?
Ba wani abu ba ne, lafiyarsa lau, tashin balaga yake. Tun da shekararsa 14, dole sai ya yi wajen shekara 20 sannan zai samu sassauci. Ƙarfin sha'awa ne shi ne abin da muke jan hankalin mutane. Inda da ne da tsari yake na hankali, da tunan masa aure. Shi yasa a ƙauye ake wa yaro aure da shekara 12, 13, 14, saboda da an kalle shi wanda ka dubi, ba zan faɗi sifofin da ake wannan ba. Wata mace da ka dubi gashinta a wa'yansu yanayi za ka ga cewar wannan tana buƙatar a kula da ita da wuri, ta yi aure da wuri. Wani yaron shi ma da ka dube shi, ka dubi wani gashi nasa ko ka dubi wani abu na halittarsa, za ka ce wannan yaron dole yana buƙatar a kula da shi. Da haka shi yasa yaro a ƙauye da ya shekara 12, kafin ma ya je 14n da al'aurarsa ta dinga tashi kullum tana tsayawa, an masa aure. Lokacin da zai samu wannan balaga tana zuwa, sai su ci karo. Ya riga ya samu sabo da matarsa. Ita ma wannan yarinya lokacin da aka ga cewar halittarta akwai magana sha'awa a cikinta, da haka ta shekara 8, 9 sai a yi mata aure. Lokacin da za ta shekara 12 ta gama zama da miji. To amma yanzu an zo an ce ba a aure da shekara kaza, kuma waɗanda suke yan kiɗan ki na jiyo, waɗanda su ba su tsaya sun karanci me yasa al'adarmu ake kaza, me yasa al'ummarmu take kaza, me yasa addini ya ƙyale kaza, ba sani ba. Saboda wannan yanayi yanzu gashi wannan yaron, shi yanzu wannan yaron abin da yake buƙata a yi masa aure. Shine abin da yake buƙata. In ko ba za a iya masa aure ba, to dole sai an yi haƙuri a lalace ya yi shekara zuwa 18, sai ya kai 20. Da haka yana buƙata wajen shekara 6 in ba sa'a ba kafin ya hau layi daidai. Kawai abin da za a yi shine a sa shi ya yawaita shan ruwa, kuma a dinga sa shi yana yin ayyuka, kuma a guji yin abin da zai dinga ɓata masa rai mai yawa, domin in ransa ya ɓaci da yawa kuma sha'awa za ta yi ƙarfi a jikinsa. Don haka sai kuma a kauce daga abin da zai dinga harzuka shi ya zama ya fusata, saboda ga tashin balaga a jikinsa, kuma ga yanayin da Allah ya halicce shi, in ya samu ɓacin rai mai zafi sha'awarsa ce za ta yi ƙarfi, ba za ta kwanta ba sai ya samu kusanci. To rashin wannan bai sa'a ba, ko ya je ya kusanci namiji ko ya kusanci mace.
Subhanallah.
To haɗari ne. To wannan ina cikin ilimin da waɗannan mutane da suke zuwa suna ganin aure da wuri kaza ne, su ko sun sani sun ƙiyada da shi.
Ko kuma hankalinsu ya tafi wani waje, ko kuma biyan bukatarsu ya sa suna abin da suke so. Mu kuma 'yan kiɗan ki na jiyo, saboda mun zama ba mu da ilimi, mun ɗauka cewar ilimin da Bature ya zo da shi shine ilimi kawai. Wannan ilimin da Allah ya ba wa iyayenmu da kakanninmu ba ilimi ba ne. Daga irin wannan yaro, abin da yake buƙata na farko, a sa shi ya dinga yawaita shan ruwa. Mahaifiyarsa koyaushe da ta ga alamar al'aurarsa ta tashi, ta kira shi ta ce, "Ai ya kamata ka sha ruwa," kuma ta dinga sa shi na yawaita shan ruwa. Sannan kuma ya zama na yawan sa shi aiki wanda yake ba zai bata masa rai ba, ayyuka dai na mai nuna kama ana ƙaunarsa, "Zo ka taya ni kaza, zo ka taya ni kaza," a dinga shagaltar da shi yin ayyuka. Na uku kuma, a tabbatar abin da zai dinga ba shi haushi ya fusata shi, a dinga kautar da shi, saboda in ya fusata sha'awarsa ce za ta yi ƙarfi. In ta yi ƙarfi kuma, dai lokacin da jikinsa ya zama kamar maganaɗisu, to in ya taɓa jikin mace, tsautsayi ya sa ya taɓa jikin mace ko ya taɓa jikin namiji, to sha'awarsa za ta motsa. In jikinsa ya tafasa, to zai zama duk lokacin da tsautsayi ya sa ya taɓa jikin ɗa namiji ko ya taɓa jikin ƴa mace, kuma ya zama da cewa wannan maganaɗisin ya harba masa ƙwaƙwalwarsa ya samu wannan jin daɗin, to fa ba sa'a ba, ko ya tafi wajen maza ko ya tafi wajen mata. In aka yi rashin sa'a ma ya haɗa biyu. Da haka wannan shawarar da za a baki shine yawaita shan ruwa, a dinga yawan sa shi aikace-aikace na abin nan Na yau da gobe, zai dinga aiki na kazar-kazar, kuma a dinga samun wayansu abubuwa su dinga ɗauke masa hankali, wanda zai zama cewar ba kalle-kallen fina-finai na wasan kwaikwayo ko na Indiya ko na wani fim na wani Bollywood ne ko wani ne na Indiya wanda ake da Hausa ko ake da Larabci ko ake da Turanci.
Gumi.
A'a, ya zama a dinga ɗauke hankalinsa akan waɗansu abubuwa da yawa da za su zama wato ba tare da ya fahimta ba. Sannan kuma a kautar da shi daga abin da zai kai shi cikin fushi ko kuma ya je inda, domin ko 'yar uwarsa ce ta zama ya taɓa jikinta ko namiji ko zama ya yi kusa da wata ko wani, ya zama na cewa aka yi rashin sa'a, to maganaɗisin sai motsa, to kuma sai ya tafi wani waje daban.
Allah ya saka da haka. To, masu sauraron mu, 'yan mintunan da suka rage, bari mu ba ku dama ku shigo don ku samu ganawa da malam akan 07044440947. Wato maza za su shigo akan 07044440947, sai kuma mata akan 09098993131, wato 090 98 99 31 31.
Salamu alaikum.
Malam Aminu.
Assalamu alaikum.
Malam, ina yini?
Kai tsaye je ki kan tambaya ki, Hajiya, ba lokaci.
Ina wa malam fatan alkhairi.
To, na gode.
Na'am, 07044440947, sai 09098993131. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Sauri ki faɗa tambayar ki. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
To, ba ta jin mu.
Layin yala.
Mu muna jin ta, ita ba ta jin mu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na'am, malam yana jin ka. Malam yana jin ka. To, shi ma layin ya goce ko?
Akwai matsalar network.
Muna fata za a yi mana afuwa saboda yanayin na'urar. 07044440947, sai kuma 09098 9. Na'am, alaikum salam, malam yana jin ka.
Yawa malam, kamar ni tambayar da ke so malam, wani jan hankali zaka wasu iyaye wanda zaka ga idan ka je neman aure gidan sai ga su ko burin su wani arziki ka yi shi, ka ji wasu tambayoyi da ake maka, dan wallahi malam mun je neman aure amma kamar irin wasu maganganu da ya kamata su yi ba shi ya kamata a ce sun yi ba, kawai dukiya suke nomawa suke duddubawa. To malam, wani jan hankali zaka yi akan wannan? A tashi lafiya.
To, mun gode.
To, ba za a ce haka ba ai kai tsaye. Wato ba zai yiwu dai a ba mutum aure ba shi da sana'a ba.
Shine.
Haka kuma idan mutum ya ce ga sana'arsa, sai an bincika wacce irin sana'a ce. In ya zo ya faɗi sana'ar da ba ta da ƙwari ko kuma ba za ta iya riƙe rayuwa ba, sai a gaya masa ɗayan biyu: ko dai a ba shi shawara ya canza sana'a nan gaba, ya riƙe wannan sana'a tasa.
Amma yana da kyau nan gaba ka canza sana'a saboda ka ji daɗin zama da matarka da 'ya'yanka. In an ga dama ba shi wani shawara, in an ga dama an ga shi kenan. Ya ka wani lokaci ba wai raina wadata ka kai ba kuma don son dukiya aka yi magana ba, a'a, dan kada a wayi gari ya zama na kai da matar ku dawo a sai da akuya kuma a dawo tana cin danga.
To Allah ya saka da alkhairi. To malam.
Amma dai alayi hala akwai iyaye waɗanda suke sai sun ga 'yan masu kuɗi ko kuma manyan mutane ko masu iko ko masu mulki ko kaza. Akwai irin waɗannan, wannan kuma ba za a kama su da laifi ba tukuna sai an ga dalilinsu. Dan ba wani uba da zai da jefa 'yarsa zuwa inda za ta sha wuya.
Wajibi.
Yawwa.
To masu sauraron mu, ina ga sai dai a yi mana afuwa saboda yanayi na lokaci. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya faranta mana rai, kawo mana shiriya da nutsuwa.
Akwai sako malam na fatan alkhairi. Satin nan da ya wuce Malam Abubakar Gezawa da ya samu aure ya ce to yana neman addu'a a wannan aure naka, a wannan aure nasa da bakin ka mai albarka.
To Allah ya sa alheri, ya sa farin ciki.
No.
Ka dinga yabanta, kana ziga ta, kana kuɗa ta, in ta maka laifi kada ka saurin yi mata faɗa.
No.
Sai kuna cikin hira ka faɗa. Ita kuma ta yi ƙoƙari ta gane abin da ba ka so ta bari.
To masha Allah. To malam, sai ya sallama.
To Allah ya faranta mana rai kuma ya kawo mana tunani mai kyau na yadda za mu gyara rayuwa.
Masha Allah, Malama Amina.
Allah ya sa dama wani makon.
To a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo Garanti da ke ɗaukar nauyin wannan shiri, sai Malam Rabiu Kofar Mazugal da ya taɓa na'ura kuka je mu raɗau, ni da na jagoranci gabatar da shirin, Yakubu Jibrin Tumbo, nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa daidai wannan lokaci. Allah tashe mu lafiya.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من
Amma ba irin waɗannan abubuwan ba.
No. Allah ya saka da alkhairi.
Da haka shawarar mu shine